Are some of the experiences naku tafiyan
Wa'azi.
Wa'azi under Sabon Rai Don Kowa? Na san akwai lokacin da kun je Kano da an jejjefe ku, an jejjefe ku, har an faffashe glass na motan ku.
Haka.
Talk to me about that experience particularly. Wancan experience din, ya ne abin ya faru?
So lokaci da muka je Kano, shi da muka je Kano, muna Aushishi Kano, ana cikin wa'azi. To wanda yana mana wa'azi a lokaci shine Reverend Jibrin Tambaya. Shine sai mun ji kawai an fito ko ina ana Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sai mun ga ana jifa kawai, ana faffasa mana mota, ana bubbuga mana mota. To a lokaci sai shi Paul ya ce mu zo. To da an gama fasa mota sai mu muna bin shi, muna bin shi har muka je police station wanda yake a wuri. To da mun je police station, police su ce su ba za su iya yi komai a kai ba, domin haka su ba su da abin da za su iya yi. Tunda ba rasa rai ba, mu mu ci gaba da tafiyar mu kawai. Sai muka dawo Jos. To a lokaci kuɗi yana da kyau. Muna zuwa Jos washe gari sai Baba Paul ya ɗauki mota ya kai garage. Aka fi su glass da sauran abubuwan da aka lalata duka ya sake mai da su. To a cikin jefe-jefen da aka yi mana, ba wanda ya ji ciwo a cikinmu. Da ana jifa, duwatsu sai su zo su faɗi. Wani lokaci za su faɗi a jikinmu, amma ba za mu ji ciwo ba. Za su faɗi a jikinmu, ba za mu ji ciwo ba. Wani lokaci sai dai mota ne wanda ana buga, glass mota ya farfashe duka, ba abin da ya rage a cikin glass mota ba. So abubuwan da suka faru da mu a Kano kenan. Da muka dawo, mu zo mu sake mu yi shiri, mu ce wannan duka hari na shaidan ne, ba za mu bari ba. Muka sake koma Kano. Dalilin komawa mu, muna koma, muna koma, yau in ka je Kano, in ka je Kano za ka ga akwai Kirista da yawa. Waɗansu wurare ma in ka ce su tsaya zaɓe, za su iya su ci zaɓe local government, domin aikin da aka yi mutane su karɓa ɗaya. Kano da Katsina muna da Kirista da yawa yanzu sosai, saboda ba da kai da muka yi wannan aiki.
Tell me about lokacin da kun je crusade da ruwan sama bai iya bar ku kun yi wa'azi ba. Baba ya hau ya yi addu'a game da wannan. Tell me about that.
Akwai lokaci da yawa da mun sha samu irin waɗannan abubuwa. Akwai lokacin da mun je ba ruwa a Kano a lokaci fiye da watanni barkatai, lokaci damuna ya yi amma ba ruwa. Da muka iso sai mun samu a lokaci Reverend Umaru Garba shine chairman na DCC Kano a wancan lokaci, kuma shine ya invite namu mu zo. To sai ya ce ga damuwan da yake a Kano, ba ruwa. To sai Baba ya ce, ai magani wani abun ba wani abu ne za a yi ba, za a roki Yesu ne, Yesu ne zai kawo ruwa. Sai muka yi addu'a. Bayan da mun yi addu'a sai mun je da muka kafa kayan wa'azi. To ana cikin wa'azi sai muga wuri yana didi, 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 didi. Kafin mu ce awa ɗaya ruwa ya sauka, ruwa ya sauka, ruwa ya sauka. An yi ruwa yadda ya kamata. Har ma shi Reverend Umaru Garba da Hausawan da suna kusa da shi, mutane suna ta zuwa suna ce, "Waɗannan mutane Allah ne, waɗannan mutane Allah ne, waɗannan mutane Allah ne." Har ma cikin Hausawa da dama akwai waɗanda sun tuba a ranar domin abin da idonsu ya gani da kuma wa'azin da Paul Gindiri ya yi a ranar a cikin a Kano.
Akwai lokacin da kun je, me ana kiransu wurin, ban san ko Kaduna ne, inda kun je da kun yi preaching a wani church, har Baba ya warning church din Da kuma su fastoci a lokacin wai in ba su yi hankali ba, rana yana zuwa da za a kama su ana yayyankawa.
Maiduguri. Haka ne.
Da wa'azi. Tell me about that.
Wannan lokaci ba Kaduna kaɗai ba, har na cikin Jos ma. Na cikin Jos ma abin da Paul Gindiri ya dinga fadawa mutane kenan. Yana cewa, 'yan'uwa, idan ba za mu yi ma Yesu aiki ba, lokacin da Yesu ya juye mana baya, za a dinga yayanka mu kamar yadda ana yanka kubewa. Ya ce kafin wannan lokaci, ni Paul Gindiri na gama nawa aiki, ina wuri Yesu. Ya sha yi wannan a Kaduna, ya more wannan kalmomi. A nan Jos ma, tun kamar three tribe wanda muke da su a nan Jos. Yana ƙoƙari cewa three tribe wanda suke ana ce su ne da Jos, kamar su Birom, Jarawa da Anaguta. To in Paul ya yi magana da su cewa su hada kai, in kun ce ba za ku hada kai ba, lokaci na zuwa da mutane na za su kore ku, za ku gudu, kuna koma, kuna hau kan duwatsu, domin kasa an riga an ƙwace. To sai kwanan nan wanda in ka fita cikin Jos, in ka bi waɗansu yawanci wurare za ka ga gidaje, three tribe na Birom da Jarawa, Anaguta, yawanci ka je ka ga suna kan duwatsu ne yanzu, domin kasa an riga an fi ƙarfin su, an karɓa.
Don me a ganinka Baba ya yi maganganu akan wannan abubuwan?
Waɗannan maganganun da Paul Gindiri ya yi a wancan lokaci ba shi ne yana yi da kanshi ba. Ubangiji ne yana so ya taimake mutanensa, yana amfani da Paul Gindiri yana gaya mana ga abin da zai faru, ga abin da zai faru. Mutane da yawa sun yi amfani da maganar Paul Gindiri, su kuma ci nasara. Mutane da yawa waɗanda suka ki magana suna cewa Paul zai kawo rikici, Paul zai kawo tashin hankali. To a yau da Kirista da Musulmi duka suna cewa ina ne za a samu iri Paul Gindiri yanzu? So ina ga abubuwan da suka faru, Ubangiji ne ya more shi domin ya kawo ma Kirista ceto a Jos.
A ganinka abubuwan da ya faɗa, annabcin da ya yi maganganu a kai, a ganinka maganganun da ya yi ko annabcin da ya yi ne ya sa abubuwan sun faru, ko kuma dama za su faru ɗin ne kawai, shi ne kawai ya faɗa?
Tun a zamanin annabawa ma, Allah yakan more annabi ya faɗa wa jama'ansa ga abin da yake zuwa, ga abin da zai faru. In kun ki ku yi, in lokacin da ya faru za ku sha wahala. Amma in kun yarda za ku ci nasara. Kamar yadda tambayan da ka yi mini, lokacin da Paul Gindiri na nan da muke wa'azi, duk yawan rikicin da ake yi ba taɓa yin fada domin wa'azi ba. Wani lokaci za a jejjefe mu, mun tafi abinmu, shikenan. Amma Allah ya more Paul Gindiri ya zama kama annabi, zan iya ce ma zamanin mu Allah ya tada wanda ya zama kama annabi ne a lokacin maganganun da ya yi. In ka lura bisa ga maganganun da ka yi, domin a lokacin ina ganin kuna yara ne, ba ku san abin da yake yi ba. Duk kalmomin da Paul Gindiri ya yi amfani da shi duka sun cika. Ba wanda ya faɗi a ƙasa. Duka sun cika. So ni zan ɗauka ba wai fadinsa ba ne, Allah ne ya zaɓe shi, ya more shi, ya ba shi wannan zarafi domin ya cece Kirista.